Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, cikin yardar Allah zan jagoranci shirin tare da tallafin abokin aiki
Ibrahim Isaac dan Uwarno. Mai sauraro, da fatan an sha ruwa lafiya.
To dan uwa, ga mu fa yau a Kowane Gauta samfurin Ramadan.
Ai shine fa.
Kuma yau shine na 28.
Ai shine fa. Kai, lokaci.
Allah mun gode maka, Allah ya karɓi ibadun mu.
Amin ya hayyu.
Allah ya karɓi ibadun mu.
Allah ya sa muna cikin yantattu.
Amin ya hayyu ya qayyum. Sannan kuma ina daɗa jaddada masu sauraro a dage da addu'a, wannan zaɓe da muka yi Allah ya riko da hannayen wato shugabannin da muka zaɓa. Allah ya shiga al'amuran su.
Amin.
Allah kuma ya kinsa musu tausayin mu mu talakawa.
Amin ya Amin ya hayyu ya qayyum.
a cikin zukatansu.
Ka san siyasar tana zuwa da ƙalubale kala-kala.
Hakika.
Kuma zaka ga kusan duk motsin da muke yi muna yin shi ne cikin da'irar dai siyasa. Saboda siyasa shine hanyar zaɓen shugaba, da bayan an zaɓi shugaban yadda zai gudanar da mulki da sauran ƙalubale na mulkin, da kuma waɗanda ma za su zuwa ana masa kafar angulu da duk sauran abubuwa masu kama da wannan.
Kwarai da gaske.
To akwai ƙalubale da yawa a wannan zaɓen, babban zaɓen da aka yi na shekarar 2023.
Hakika.
In ka ɗauko tun daga kan ɓangaren jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyya babbar mai hamayya, jam'iyyar PDP kenan, a zaɓen shugaban ƙasa za ga har yanzu suna dambarwa a gaban kotu.
Kwarai da gaske.
Sakamakon rashin gamsuwa da sayi hancin alƙalman zaɓen da aka ayyana cewar su ne suka ba wa shi Bola Ahmed Tinubu nasara a wannan zaɓe.
Wannan gaskiya ne.
To haka zalika idan ka gangaro zaɓen gwamnoni a jihohi daban-daban, shi ma ya bar baya da ƙura. Wadda akwai gurare da yawa da sai da aka tafi inconclusive, kasan.
Sosai.
Wadda shi ne aka yi shi a ƙarshen wannan mako da muka
makon da ya gabata ba, ƙwarai da gaske aka zaɓen cike gurbi. To ai dan uwa, banda wannan ƙalubale kuma akwai darussa da suka faru a cikin wannan babban zaɓe na shugaban ƙasa da kuma na gwamnoni da ya gabata, wanda ya kamata mutane su yi la'akari da shi.
Gaskiya akwai darasi.
Akwai darasi suka barin ba da misali guda ɗaya saboda lokaci. Kaga babban jam'iyya mai mulki ta APC, kowa ya ga abin da ta yi, da babban jam'iyyar adawa da ka faɗa, kowa ya ga abin da ta yi. Amma kuma akwai sababbin jam'iyyu da suka fito waɗanda mutane ba sa tunanin za su taka wani abu, kuma suka fito suka taka rawa. Wannan abu darasi ne ba kaɗan ba.
Gaskiya ne, kuma ya kamata kam al'umma masu zaɓe kuma su yafi dacewa su koyi akan wannan. Su sani cewar ƙuri'ar su fa tana da tasiri.
Yawwa.
Komai ƙanƙantar jam'iyya da kuke tunani, in dai kuka je kuka raja'a kuka ce za ku dangwala ƙuri'u cikin ta, to za ta yi tasiri.
abin da nake
Wannan shine ma'ana tasirin masu zaɓe.
Sannan kuma kowa a yanzu mutane sun gane cewa, don ka san akwai waɗanda suke da rijista suka karɓa kuma ba su yi zaɓe ba. Amma yanzu ganin tasirin da rawar da waɗannan sababbin jam'iyyun suka taka, wasu na da sun sani da sun je sun yi zaɓe. Wannan ya daɗa wayarwa mutane cewa ƙuri'a ta ni kaɗai za ta iya canja alƙibla abubuwa da yawa.
Kwarai da gaske.
To wannan wala Allah a shirye-shiryenmu na gaba mu samu masana akan wannan ɓangare, mu ji daga gare su domin su
yadda abin ya tasiri da kuma yadda abin zai ci gaba da amfanar al'umma ba. To akwai Alhaji Jana Guda ya ce in dai Allah ya tabbatar da Abba Kabiru Yusuf ya shiga fadar mulki, to za fa a ga canji.
Na'am. Domin a cewarsa jam'iyyar ta NNPP sun lura da duk wani almundahana da jam'iyyar APC ta aikata a lokutan zaɓe a mabambantan gurare, kuma suna sane da wannan. Sannan kuma yake cewa wani mataki da za su ɗauka akan 'yan kwacen wayan nan da 'yan sara suka, ce mutane su duba su jira su ga abin da irin matakin da gwamnatin su za ta ɗauka domin kawo ƙarshen.
Alhamdulillah, to Allah ya sa.
Mun ga irin taɓargaza da aka yi inda local government suka kwashi marasa kishi suka je suka yi abin da suka ga dama. To mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na ji shi a tarurruka iri daban-daban wannan shekarar da ikon Allah 2023, 29 ga watan Mai, da yadda Allah ƙarshen 'yan sara suka ya zo a jihar Kano, ƙarshen 'yan kwacen waya ya zo a jihar Kano. In suna da wani guri da za su shiga ma su tashi su tafiya su su bar jihar Kano, domin jihar Kano ba ta dan duk wani wanda zai kawo irin wannan shakiyancin ba ne. Ba za mu yadda da a ɓata tarbiyyar yara a jihar Kano ba.
Amma baka ji idan dai har kana zargin an yi muku ba daidai ba a waɗannan zaɓukan cika gurbi, su ma sun zargi cewar ita kanta wannan gwamnatin taku da aka zaɓa ta Tangal-tangal take.
Ai idan da wanda zai kafa zaɓen nan da ayarsa da zabensa da yiwuwarsa da kyansa, ai Alasan Ado zaka tambaya, domin jiya na ji shi a kafafen yada labarai yana tabbatar da cewa zaɓen ya inganta, saboda na ji kalmomin da ya ce mu wa'azi muke koya ko tafsiri, ya ce in dai ba irin wannan muke koya ba har Abba ya ci zaɓe, to shi ma ba shi yake koya ba. Amma wannan lokaci ne zai nuna. Mu tafsirin muke koya kuma wa'azi muke wa al'umma, kada ai wani abu da bai kamata ba. Na ji mai girma Ganduje kana cewa a yafe maka, kai da kace zaka hau kan da alaka faɗo akan talakawa, ina maganar yan fansho da ake zargin ana sa hannu ana dumbuzan musu kuɗi, ina maganar ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, ina maganar masallatai da aka yanke, ina maganar makarantu da aka yanke, ina maganar makabartu da aka yanke, sannan ka zo ka ce a yafe maka? Waye zai yafe maka? Ko ni ɗin nan da ka kai ni lahira ka ajiye ni gawa tana kallo na, ya za in yafe maka?
Da abubuwan da ka ci na tukwane da lakafani.
Wannan abubuwa abin takaici ne. Ka tafi Kwari kai kallo el duniya, mutanen na sun zarme da san duniya, gurin da malam yake yin wa'azi, ake sallah, ake tafsiri, amma ka je ka duba ka ga mutanen nan suna so su sake cin alabuɗa wajen. To ina kira da duk wanda yake tunanin zai yanka wannan gurin na el duniya inda ake wa'azi, to ina gaya masa in yayi gini ya taɓo sama, ginin nasa zai faɗo.
To shugaba Muhammadu Buhari kasan ya dawo Abuja fa.
Kwarai da gaske, bayan ya je ya yi umra wajen kimanin sati guda.
Eh, ka san ya je ya yi ƙasar Saudi Arabia ya yi ibadar umara.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To da fatan Allah ya karɓa mana.
To amin ya rabbi. Ya dawo yanzu kaga abubuwa za su dora gadan gadan kenan.
Kwarai da gaske, amma ka
Duk da kasan dai ya kagu dama ya ce shi ya kagu ya bar bila.
san kafin ya tafi umra labarai sun fita cewa tafiyarsa ta ƙarshe a matsayinsa na shugaban ƙasa. Wato yawa.
To da alama yanzu bayan dawo wannan ba zai ƙara fita wata ƙasa ba kenan.
In dai ba wani dalili ne kuma ya taso da ya zama dole, yawwa, amma dai a matsayinsa na shugaban ƙasa officially ba na tunanin ya gama zai ƙara wata fita kuma.
Mai ƙarfi ba. Eh, a hukumance. To Allah ya sa abin da aka yi na alkhairi Allah ya bashi lada wanda yake to shine ai.
Amin ya rabi. Wannan shine komai ya yi farko yana da ƙarshe.
Kamar ta jiya ne ai da na faɗa wa Adamu na ce rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Kamar ba a yi ba, gaskiya ne dan uwa.
Eh, shine.
Kaga fa wannan ma ilimi ne. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
A sosai kuwa. Eh, eh.
Yanzu kaga duk kokawan nan da ake, mu mulkin kaza, mu jam'iyya kaza, mu kaza, mu an ɗaga kaza, kaza yayi wahala, kaza yayi wahala. To yanzu saura yan kwanaki.
Ƙarshe dai zai zo ya tafi.
Yanzu ƙasa da kwana 40 a ga nasu kamun ludayin.
Yanzu sababbi ne za su zo kuma a ga kamun ludayinsu. Eh.
To shi yasa wannan ne dalilin da yasa dole ne mu dage, haƙƙinmu ne mu dage, mu roƙi Allah ya shiga al'amura, ya ja musu jan gora kuma ya kinsa musu tausayin mu a cikin zukatansu.
Gaskiya ne. Eh, to Abdullahi mu kalli ƙalubalen da ke gaban sababbin waɗanda aka zaɓa gwamnatoci da za su kafa.
Akwai ƙalubale.
Mu kalli nan Kano ita ce tafi kusa da mu.
Yawwa.
Tun daga lokacin da aka ambata cewar Abba Kabiru Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ya ci nasara. Matasan da suka fito maimakon a ga sun yi murna lami lafiya sai suka koma wata ɗabi'a kuma ta ɓarnatar da kayan al'umma da kayan gwamnati, salon abin da a gurin waɗanda suka faɗi da fushin kaza yake hucewa akan da me aka saba gani.
Ƙwarai da gaske.
To waɗannan matasan inda zaka tuna Abdullahi kusan duk manya-manyan titunan da ke Kano duk inda ka shiga sai kaga suna ta ɓarkowa fa bila adadin.
Ta ko ina.
Ka kasa gane kuma ka gansu masu ƙananan shekaru, ka gansu kuma wai da makamai da kayan shaye-shaye wanda sai ka abin sai ya ɗaure ma kai cewar wai duk waɗannan 'yan jihar Kano ne, matasan Kano ne?
Ƙwarai da gaske. Ai makamin ma ƙazami. Sai ka ga yaro bai fi shekara 15.
To.
Mu ce daga kamar shekara 15. Akwai wanda suka gaza haka.
Akwai waɗanda ba su kai haka ba.
Amma dai mu ce daga 15 zuwa kamar shekara 25. Akwai wanda suka ɗara 25 ɗin. Amma dai waɗannan su ne mafiya yawa ya kafi gani kuma wanda suke wannan ta'annadin.
Waɗanda aka fa gani ɗin. To gaskiya wannan babban ƙalubale ne a gaban gwamnatin da za ta kafu daga ɓangaren zartarwa har zuwa ɓangaren majalisa Abdullahi. Ka san me yasa na sa majalisa?
To dan uwa,
Matasan nan yanzu in ka kula ƙwacen waya ya dawo a tsakanin al'umma.
hasbunallahu wa ni'mal wakili.
A zare makami, mummunan makami kamar yadda ka faɗa. A nemi kashe mutum ma don a ƙwaci wayar da bata taka kara ta karya ba.
To ai ana kashewa, ran ake nema dama.
Ka gani?
Wanda kaga an yi wa rauni bai mutu ba, sa'a kawai Allah bai kaddara yayi, amma kace suke ne.
To ka san me babban abin takaici? Allah ne ya kaddara da kwanansa a gaba. Eh. To ka san abin da yasa na ce ɓangaren majalisa su ma dole sai sun shigo cikin nan? Sai a kama wanda yayi wannan laifin kaga bayan kwana biyu an sako shi.
Ƙwarai da gaske, dole ne a yi wasu dokoki masu ƙarfi wanda za su tsaye da tsatsauran hukunci.
To akwai masana da yawa da suke ganin cewar wannan fakwacin wayar fashi da makami ne wanda hukuncinsa kisan kai ne shi ma.
To yanzu shekaran jiya waccan da shekaran jiya da jiya a Ɗorayi nan unguwar Bello. Ai hana ma mutane sallar tahajjudi suka yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kwana suka yi suna wannan faɗa suna ƙwacen waya.
Ka gani ko? To yanzu abin ya girmama a haka. To ka gani ko?
Ƙwarai da gaske.
Idan ka hana su ce za su kashe ka su ɗauka.
Saboda ni a jiya daga unguwar Ɗorayin wata baiwa Allah ta kira ni tana cewa dan Allah dan Annabi mu da muke aiki da rediyo a kai musu ɗauki daga jami'an 'yan sanda a unguwar.
To kaga wannan ƙalubale ne akan gwamnati mai ci, ƙalubale ne akan ɓangaren majalisa su zo a sabunta doka, amma dokokin da muke da su ne suka yi rauni, to a zo ko su a sabunta. Duk wanda yake da irin wannan mugunyar ɗabi'ar, to ya san idan ya aikata ba ƙaramin hukunci ne akan sa ba.
Ai kamata ya
Ya kamata a ce hukuncin yana da tsaurin da ya fi ƙarfin a ce wai a cikin kwana biyu uku kaga mutum ya ƙara dawowa cikin al'umma.
Kamata ya yi a ce an Kama kamar yadda kasan jami'an tsaro suna ƙoƙari, musamman 'yan sanda, musamman wannan unit ɗin anti-daba ɗin.
Yo idan ka tuna ma kafin zaɓe ma ai duk an kakkame mafi yawanci na irin waɗannan matasan.
Shine sai ka ga a lokaci ɗaya sun kamo irin wannan masu kwacen waya kamar mutum 40, 30.
An kame su sosai, sosai.
To kamata in aka kama irin wannan gungun a yi musu hukunci kowa ya gani.
Kuma hukuncin ya zama mai tsauri.
Mai tsanani wanda kuma zai
Ƙarshe idan sun gama shekaru, idan ma za a ce bayan shekara 20 ne na hukuncin da aka musu ba zaɓin tara, misali idan ma dokar bata ci haka ba, yanzu a dawo da dokar a mata wannan gyaran ɓangaren majalisa kenan.
Gaskiya ne.
To ya zama na ƙarshe in sun gama hukuncin su, an sun gama karɓar hukunci, akwai makaranta ta musamman da za a kai su don sabunta musu halayensu, su fito a mutanen kirki maimakon su dawo cikin al'umma.
To dama ba akwai makaranta ta gyaran hali ba a kirda mai girma gwamna.
To duk ba an kulle su ba?
Ai yanzu ba an ce za su buɗe ba. Sai a buɗe ko dan saboda wannan.
To ya kamata dai. Ya kamata dai, ya kamata dai.
Ya kamata dai gaskiya a ɗauki.
Kuma gaskiyar magana kafin kai su wai wajen da za a sabunta musu tunani, to ya zama duk wanda ya aikata wannan akwai hukunci mai tsauri.
Mai tsanani ƙwarai da gaske a kan shi.
Ya fi ƙarfi laifin da suke aikatawa, ya fi ƙarfin a ce wai a je kawai bayan kwana ɗaya biyu kaga yaro ya dawo ya ci gaba da zama barazana ga zaman lafiyar al'umma.
Abin da to ai dan uwa, abin da nake so in tunatar da jagororinmu da shugabanninmu da musamman masarautar Kano shine cewa dole ne a tashi tsaye akan wannan al'amari, saboda abin fa ba wai ga iya maza ba.
To shine dama
Ba mace ba namiji ba babba ba yaro, duk wanda kawai tsautsayi ya ratsa ta kansa, yaran nan kawai za su yi illata shi.
sosai kuwa zai iya biyu ta kansa. Shine kuma su kansu fa yaran sun san wannan makamin da shine ƙarfin su. Yaro ne dan ƙarami, wani ma dan figigi Abdullahi da bai wuce ka daga shi da hannu ɗaya ka buga da ƙasa ba.
Wani ma makamin fajen sai.
Amma wai amma wai sai ka ga wai saboda makami shine zai zo ya zama dabannan, kuma al'umma wai suna jin tsoron sa. Ka manta tsakar rana a nan dan agun da Abdullahi suka zo wai suka zare makami za su kwaci mutane a danja, wai za su kwaci wayoyi.
A danja, a danja, ai baka sani ba ma.
Ashe lalacewar mu ta kai haka.
To ai wani ai a cikin su ma wani aka bawa buhu ya riƙe sauran da makamai, sai dai su zo ko zare ma makami su ce sa wayar ka a nan a cikin buhun, ko aka ringa sassaka mutane yan a Daidaita Sahu da mashina.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko?
Kuma wannan abu ne da aka yi shi da rana, kowa shaida ne, ba wani abu ne a koyi.
Shine. To gaskiyar magana wannan jan aiki ne a gaban ɓangaren zartarwa, sabuwar gwamnati da za a girka da ɓangaren majalisa.
Kuma yanzu dan kuma bari in daɗa jaddada maka, kaga duk lokacin da aka yi hawan doki a Kano, to sai ba hawan doki kawai ko kilisa ko angwanci, to sai dai Allah ya kiyaye kawai.
Shine abin da yasa muke ƙara jaddada musu. Hawan sallah da ake yi. Na kilisa kawai.
Amma duk sanda aka yi sai dai Allah ya kiyaye.
Hasbunallahu wa ni'mal. Ka gani ko? Kuma duk da irin waɗannan matasan ne.
Ko a ina aka yi, kuma ba wai a cikin gari ba, in a Na'ibawa aka yi, in a filin su ko aka yi, in a ƴan kaba, ko a ina aka yi, sai dai Allah ya kiyaye.
To, Allah isa yanzu mahukuntan da za su zo su kalli wannan abu da kyakkyawar zuciya kuma su ɗau matakin da ya dace.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum.
Eh, mu kalli zancen neman yafiya da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
Amin ya.
Ka san yayi jawabi cewar ya yafe wa duk waɗanda suka yi masa wani laifi, shi ma kuma yana roƙon a yafe masa domin wa'adinsa ya zo ƙarshe.
Eh to ka san ai shi ɗan adam ba a rasa shi da ajizanci da Allah ya halitta mu a kai.
Mm, mm, haka.
Musamman kuma a ce ka yi jagorancin mutane tsawon kimanin shekaru 8, dole ba za a rasa inda aka yi kurakurai ba, kuma ba za a rasa inda kai ma aka yi ma kurakurai ba.
Mm,
To abin da mai girma gwamna ya ni daga nawa ɓangaren abu ne daidai wanda kuma yake dole ma, kamar dole ne ma ya yi, haƙƙi ne a kansa ya nema afuwar mutan Kano.
mm, mm. A dama. Mm.
To amma kuma ka san akwai wasu 'yan siyasa da suke kallon abin daga mahanga daban-daban daban-daban.
A dama mana ai akwai mabambantan ra'ayoyi kan ma shi kansa ma yunƙurin neman yafiyar kansa.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Akwai waɗanda suke cewa ai fargajaji ce, wasu su ce ai daga baya kenan, wasu su ce haba bayan waɗannan laifuffuka da muke zargi da shi ka zo ka ce haka dai zaka riƙa ji. To akwai Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa, ka san shi dan jam'iyyar APC din ne.
Ɗan jam'iyyar APC ƙwarai da gaske.
Yayi wa gwamnatin Gandujiya hidima. To ya zo da jerin wasu ayoyin tambaya ne akan wannan yunkuri na neman yafiya da shi mai girma gwamna yayi.
To yafiyan nan da kake nema, a'a, yanda aka yi makarraban gwamnati suka kada mana jam'iyyarmu kake neman yafiya, ko kuma kana neman yafiya ne ga ɗalibai da aka samu koma bayan ilimi su da iyayensu kake neman yafiyansu, ko kuma kana neman yafiya ne ga 'yan fansho da garatuti da sauran al'amura? To idan ana neman yafiya ya kamata a san akan me ake nema a yafi. Mu da muke tare da kai sai muke ganin kaman baka yi laifi ba, domin sanda muke faɗa a zo a gyara, a zo a gyara, wasu tsofaffin kwamishinoninka suna ce komai daidai ake, yan Kwankwasiya ma an gama da su gaba ɗaya. To saboda haka ni nike ganin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kamata a fayyacewa jama'a ta ɓangaren da ake neman yafiya. Sannan yan NNPP Kwankwasiya, ina ba ku shawara, duk wanda za su taho daga cikin mu yan jam'iyyar APC wanda aka yi wannan gwamnatin, kar ku karɓi kowa. Ku bari yanda mu yan jam'iyya na ƙasa muka yi azumi na shekara 8, muka yi tafiyan biri a yashi a cikin gwamnatin mu ta jam'iyyar APC. Ku rufe kofan ku, China ma da za ta yi gyara kafin ta ci gaba, gaba ɗaya ƙasar China sai da ta rufe ba shiga ba fita. To kuma ku rufe ba shiga ba fita, ku yi amfani da jadawalinku, ku yi amfani da basirarku, ku yi amfani da kwakwalwarku, kar ku karɓi kowa daga jam'iyyar APC. Duk cikin mu kar ku karɓi kowa daga cikin mu. Saboda haka ku gudanar da mulkin ku. Sannan shawara ta biyu, kar ku kuskura ku kamanta yanda muka yi mulki a jihar Kano, ku Karɓi shawarwari, kar ku tafiyar da gwamnatin ku ba karɓan shawarwari. Idan kuma kuka sake kuka kamanta yadda muka tafiyar da gwamnati a jihar Kano, to lokaci zai zo idan muna raye zaka ga mutane za su sake zaɓen cancanta.
To kaji Dr. Danjuma Isa Bakin Wafa, ka san dama tun kafin a zo nan gabar yana ɗaya daga cikin waɗanda suke zuwa suna nuna wa gwamnati kurakurai, kaza ba daidai bane, kaza ba daidai bane, kaza ba daidai bane.
Ana ta yin tasani cewar a gyara kaza fa, a gyara kaza fa.
Har wannan ma faɗar da suke ya nemi ya janyo musu bakin jini, ba shi kaɗai ba, akwai irin su da yawa wanda wasu ma sai da aka nemi ma a wannan ɗinsu, kuma duk gyara ne.
To Allah ya ba su iko na sauke nauyi.
Dan uwa, ina ga kuma yanzu sai mu kalli al'amura na kotu. Ka san ana ta samun wato maganganu, ana ta mai da maganganu a juna.
Jiya Ahmad S. Arwa ya yi magana.
To amma kuma maganar tasa ita ma sai take janyo martani daga
Babban Alhaji Sagagi ya zo da wani sabon tambihi kan waɗannan maganganu na Arwa.
Ina so in tambaya Aruwa, lauyan ku da yake kare ku, me ya faru yake ba wa kotu haƙuri? Ka zo ka gaya wa al'ummar jihar Kano. Ina so kuma in gaya maka kai Aruwa, neman na tuwo kake yi, so kake ka cika a jihunka tunda kun kusa tafiya. Amma duk da haka ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano dalili. Jam'iyyar APC lauyoyinsu sun nemi kotu ta ba su dama su tafi su je su kai wa Abba Kabir Yusuf sammace da kansu, su tafi su je su kai wa ofis ɗin jam'iyyar NNPP sammace da kansu. Lauyoyinmu suka tashi suka ce ba a biyo ƙa'ida ba kuma bai kamata ba, da haka suna neman da kotu kada ta yarje musu wannan abu da suke cewa sun je sun tafi, Abba Kabir Yusuf sun neme shi sun rasa. Lauyoyinmu suka ce ba su je ba. Kotu ta yadda da maganar lauyoyinmu, ta yi watsi da wannan buƙata da suka zo wa kotu da ita, su je su ba wa Abba Kabir Yusuf sammaci. Ta yi watsi da wannan buƙata da suka zo su tafi su je su ba wa jam'iyyar NNPP sammaci. Ta yi fatali da wannan buƙata tasu, ta ce su je su sake shiri. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa shine dalilin da ya sa sai da lauyansu ma ya ba wa kotu haƙuri. To wannan gaskiya ce ta fara fitowa. Ina so in tabbatar muku da cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi zai karɓa ga wanda ya so. Shi ya ba wa Abba Kabir Yusuf. Muna godiya ga alƙalai da suke wannan hoɓɓasa har suka fara fahimtar gaskiya gaskiya ce. Wannan nasara ce ga jam'iyyar NNPP da yardar Ubangiji, kuma Abba Kabir Yusuf zai zo ya karɓi mulki ya ci gaba ya ɗora irin ayyukan da Kwankwaso ya yi. Za mu ɗora mu ci gaba da taimakawa jihar Kano. Jama'a jihar Kano, kowa ya kwantar da hankalinsa. Abba Kabir Yusuf zai shigo gidan gwamnati, zai ci gaba da aikin alheri. Wannan soki burutsu suke yi, wannan duk ba zai kai su ga gaci ba. In Allah ya yarda jam'iyyar APC ta tafi har abada, babu ita babu mulki a jihar Kano da yardar Ubangiji.
To kaji babba Alhaji Sagagi, wato na jam'iyyar NNPP.
Ai shine fa. To duka dai a jam'iyyar NNPP din.
Na'am.
Akwai Nura Gambari mun gata.
Kwarai da gaske.
Shi yana ganin cewa wannan fa kamar tusa ce ta karewa bodari, wai naɗe tabarmar kunya da hauka.
Da hauka ba.
A ganin sa kawai irin shure-shure ne suke ƙara sayi 'yan jam'iyyar APC wanda ba zai hana su mutuwa.
Ka san ai an ce ba za ka iya yanka kaza ka hana ta shure-shuren mutuwa ba.
Ka hana
To shi a cewarsa wai an iya waɗansu tsirarin mutane ne suka dage sai an yi wannan shari'ar a jam'iyyar ta APC.
Saboda a nan suke amfana ba.
Saboda ya ce in babu shari'ar tagumi za su koma su yi yanzu su fara neman abin cefa ne.
Kuma abincin su ya ƙare ba, gwamnati ta ƙare.
Domin 'yan APC sun manta cewa zaɓe ba ƙarya ba ne, saboda hankalinsu ya tafi akan ƙwace da abin da ya kama da haka. Gashi kotu ta tabbatar muku cewa shaidun da kuka da su da kuma ƙa'idodin da kuke da su ƙa'idodi ne marasa amfani. Kuna son ku ci gaba da yaudarar mutanenku don kar su yarda cewa sun haɗa a zaɓe.
Amma fa kotu ba korarsu ta yi ba. Kotu cewa ta ce ba za ta ba su dama su je su liƙa sammaci a gidan Abba Kabir Yusuf da ofishin jam'iyya ba sai an bi wasu matakai.
Alhaji, Hausa guda ɗaya ce, mu mun karanci Hausa a makarantu ko mun san me ake nufi. Muna gode wa malamai da mutanen kirki da suke wa Abba Kabir Yusuf addu'o'i a goman ƙarshe. Allah ya bashi nasara a mulkinsa, duk mai neman gwamnatin Abba da sharri Allah ya mana ƙasa da shi. Kuma ina jan hankalin mutane su fahimta. Mutanen APC wa'annan mutane mutum huɗu ko biyar da suke magana kotuna ta tabbata akan cewa ba su da sana'a. Wannan harkar ta wannan rubaban shine a gaban su. Domin in ba su yi haka ba za su samu kuɗin da za su yi cefane ba.
To amma yanzu idan mutum ya fito ya nemi haƙƙinsa sai ya zama kuma a ce ba shi da sana'a.
Muna godiya ga matasa irin su Sajid Bashir Tofa, domin mahaifinsa ya yi yaƙi da Ganduje kan a samar da gaskiya. Amma yau gashi Allah ya sa Bashir Tofa baya raye, mun kai Ganduje da ahalin su kar har ya zo yana magana cewa a yafe masa. Mu abin da muka ɗauka siyasa shine kai gwagwarmaya ka karɓo wa talaka haƙƙinsa, kamar yadda da Tabaffa Bichi ya zo daga Abuja ya zauna ya karɓi gwamnati daga hannun mutanen APC. Muna jinjina godiya ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gode maka domin Malam Aminu Kano ya tafi amma ya dawo. Yau ko an so ko an ki, kai ne jagoran siyasar arewacin Najeriya, domin ka raba azzalimi da zalunci, ka tabbatar da gaskiya a cikin al'umma. Wannan talauci da bakin hali da mutane suke ciki, ku kwantar da hankalinku, ku yi Abba Kabir Yusuf addu'a, Allah ya bashi nasara, domin ina tabbatar ma za mu fitar da mutum miliyan 10 daga cikin talauci a jihar Kano. Ba don komai ba, domin wannan gwamnati ce mai taimakon mutane, gwamnatin da ta saba infamin na gaskiya ba na rubabe ba.
Haka fa, ka ji Nura Gambo wuri mun gata.
Nura Gambari mun gata kenan. To amma dan uwa, ina ga ya kamata kuma shirin namu ya karkare da kalaman Muzammil Lulu.
Muzammil Ibrahim Lulu, ka san shi ma baki abin magana kenan, yace la kaji ka.
La kaji ka.
To me yake cewa ne?
Ai shigowa yayi domin ya sanar da al'ummar jihar Kano cewa su yi hankali da wannan rabon ofa. Ka san yanzu gwamnati ta kusan kammalawa.
Haka.
Kuma ana ta rarraba ofofi.
Daukar aiki da ake yi wai.
Shine ya shigo yake jawo mutane hankali cewa su fa yi hankali da wannan rabon ofofin da suka ga gwamnati tana yi. Ana yin sa ne da biyu. Kada mutane su shagala da wannan kuma sabuwar gwamnati ta zo a ce za a yi screening, tunda su ba bisa ka'ida suke yi ba. A ce za a yi screening.
Amma yana da hujjar cewar ba bisa ka'ida din ake ɗaukar aikin ba.
To wataƙila a kalamansa za mu ji.
Muna kira ga al'ummar jihar Kano, saboda mutanen Kano su suka zaɓi jam'iyyar NNPP. Ba za mu yi abin da za mu cutar da su ba, ba za mu yi abin da za mu gaya musu gaskiya ba. Muna jin zargin gwamnati tana buga ofa, tana ba wa mutane ofa ta ɗaukan aiki. To wannan ofa da take ba fa muna zargin ba bisa ka'ida aka buga wannan ofa ba. Ana fitar da kuɗinta domin kafin ma a baka ofa albashi ya shiga. Kuma muna tabbatar muku da cewa ku shekara 8 a cikin gwamnati ba ku iya raba ofa ba, sai da gwamnati ta ƙare ta rage saura 'yan kwanaki a buga ofa a dinga raba mutane. Salon wannan gwamnatin idan ta zo ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan aka ce za a yi screening, za a tantance, a zo a ce an kori ma'aikata.
Amma su waɗanda ake bawa ita wannan ofa ɗin ba 'yan jihar Kano ba ne?
La kaji ka, ai mu muna gaya ma cewa ai mu za mu ba da ofa. Mu ne mutanen da za mu ba da ofa bisa ka'ida. Ba mu hana a ba da ofa ba, amma a ba da ofa a bisa ka'ida.
Ba bisa ka'ida Me yasa
ta ce ba bisa ka'ida ba ne. Gwamnati ta shekara 8 bata iya ɗaukan ofa ta baya ba, sai A la kaji ka, ba dan jihar Kano ba ne.
aka ka san ba a bayar ba.
Kada mutane su zargin cewar mu zo mu bincike, mu screening, mutum ya ci a raba shi da aikinsa. Ya kamata a tsaya a yi gaskiya. Kuma yau a jihar Kano muna kira ga al'umma, duk irin kuɗin da ake yankan wa 'yan fansho da ma'aikata da malaman makaranta ba za mu bari ba. Alhaji, muna tunanin wannan arrears da ake ta ba ma'aikata, shin an shekara 8 ba a ba su arrears ɗinsu ba, amma yanzu saboda sun ga gwamnati ta ƙare, sun ga wani gwamnan ya zo, sabon gwamna, amma yanzu ana ta ba da arrears arrears. Wani abun ma da ake
Haushin bayar da arrears ɗin kuke ji?
Ba haushi muke ba, ashe mu canjin gwamnati ta zama alkhairi, tun da gashi da can ba a bayar ba, amma yanzu salon an canja gwamnati, gwamnati da za ta taimaki 'yan fansho, za ta taimaki ma'aikata, za ta taimaki mata, za ta taimaki harkar asibiti, asibitocin mu kyauta, duk wani asibitin jihar Kano kyauta, free education da Excellency Abba Kabir Yusuf ya faɗa, ya ɗauko wannan tsarin a yanzu sai za su taimaki ma'aikaci.
Amma 'yan fanshan da a baya ana zargin gwamnatin Kwankwaso tana ɗaya daga cikin gwamnatin da ta jefa su a cikin halin ni'yasu.
Na kaji ka, ai babu wanda ya taimaki 'yan fansho irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya gyara fansho a jihar Kano, ya inganta fansho a jihar Kano, ya taimaki fansho, ya taimaki malaman makaranta, domin lokacin malaman makaranta da aka zo aka ce sai mai NCE, wasu diploma ce da su. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda adalci irin nasa, ya ce kowanne ba wanda za a kora, kowa ya je ya yi NCE, an biya masa free, ya gama izo ya ci gaba da koyan al'umma. Sakamakon bambancinsu da wannan gwamnatin da take hana malaman makaranta haƙoƙinsu.
Haji Muzammil Ibrahim Lulu. Wannan abu
Mu ce masa mai labarbar siyasa, mai labarbar harbin 'yan Kwarai da gaske.
To akwai Sale Kala Kawo. Ka san hadimi ne a jam'iyyar APC ɗin nan, kuma kaga jam'iyyar APC da gwamnatin Gandujiyar zamu ce duka take sha ta ko ina.
Gaskiya ne. To amma shi kuma
To shi Sale Kala ya ce in dukan yayi yawa naka ake karewa, ya ce duk da haka jam'iyyar APC fa ta yi masa riga da wando, dole su yi mata halacci.
Ta bayyana a fili ƙarancin sani ko kuma gajeriyar fahimta irin ta wasu al'umma da ta bayyana akan neman afuwa da mai girma gwamna wanda mutane suka fito suke ta cece kuce akan dan mai girma gwamna ya ce a yi masa afuwa, shi ma kuma duk wanda yi masa laifi ya yafe. Wato a mutanen da suka fito suke kalubalantar mai girma gwamna, wani ice ba zai yafe ba, wani ice kaza, wani ice kaza, abin hadda abin mamaki a ciki. Yanzu idan mai girma gwamna ya ce a yafe masa, shi ma kuma ya yafe, sau nawa ka zauna a majalisa a ƙofar gida ta mai shayi Ko a abin hawa, a motar haya, ko kuma a wuraren hira na daban-daban ka zauna ka zarge shi akan abin da baka da tabbas a kansa, wataƙila baka ma san kayi ba. Sau nawa ka zauna ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa akan abin da baka da hujja a kai, baka ma san an yi ba. So abin da mai girma gwamna mu a gurin mu yayi mana daidai, kuma ya nuna dattaku, ya nuna cewa lalle Kadimul Islaman da ake kiransa da shi Kadimul Islama ne, wanda kuma yake ganin ya fi ƙarfin shi ya nemi yafiyar al'umma kamar shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda i gwamna sau biyu, banda bita da kulli ba abin da yi wa al'umma jihar Kano, bai taba fitowa ya nemi afuwar mai mutanen jihar Kano ba, wanda duk abin da gwamnatin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi, in na daidai ne mai girma gwamna ya yi, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi daidai. In na kuskure ne, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi kuskure a gwamnatin jihar Kano, domin shi ya fara kuskure, dan daga 99 shi ya fara zama gwamna a Kano. Duk abin da wata gwamnati za ta yi a gurinsa aka kwaikwaya. Saboda haka amma ta bayyana a fili, wato kuka fito kuka nuna kalar ku, kuka nuna ku suwaye, kuka nuna ba kuma san menene neman afuwa da kuma yafiya ga abin da ake kira a gurin musulmi ba. Saboda haka mai girma gwamna ya yi daidai, ya yi abin da ya kamata. Wanda iga zai yafe, ya yafe masa, wanda kuma iga shi ba zai iya yafewa ba, shi mai girma gwamna ya yafe masa. Amma ka je ka tuna sau nawa ka zauna ka soki gwamnatinsa, sau nawa ba ka da tabbas ka kirkiri labari ma ka faɗa wanda babu shi, ba a yi ba, ba a san da shi ba. Magana da ka yi, ilimi ka yi ko kuma jahilci ka yi, shine kawai faɗa.
To dan uwa, ina gada wannan kalaman na Sale Kala Kawo, sai in barka da masu sauraro, ai sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin shi Abdullahi Lawal Alhatu da muka gabatar da shirin tare da yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Umma Suleiman, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ibrahim Ishaq dan uwa ke fatan za mu yi safar lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.